To har wa yau a Abuja, yanzu haka babban sufetan 'yan sandan ƙasar ya ba da umarnin a tura ƙarin jami'ai zuwa wasu muhimman sassan birnin a daidai lokacin da ake fargabar cewa ƙungiyar ISWAP na kitsa kai hari. A jamhuriyar Nijar kuwa, wata sabuwar matsala ce ta kunno kai inda barayi ke yin ƙwace da rana tsaka. Yanzu haka wata mata na kwance a asibiti saboda harbin da aka yi mata.
Harbin ta ne aka yi ga bindiga. Ni dai ga yadda ta kwatanta min, ta ce ga ƙafa guda ya harbe ta, har alburushin ya haita ya shiga cikin waccan ƙafa kuma. Amma jikin dai da dama dai jiya dai ga yadda na gano ta.
Ta waɗannan da ma waɗansu rahotannin na cikin shirin.
Kanta a duniya. Hulusi Akar ya ce fiye da tan miliyan 25 na hatsi ake wato ke jira yanzu haka a tashar jiragen ruwan Ukraine. Tunda ta kaddamar da yaƙi, Rasha ta toshe tasoshin jiragen ruwa na Ukraine da ke wato Bahar Aswad. Wakilai daga Ukraine da Rasha da kuma wasu daga Turkiya da Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka taimaka wajen kulla yarjejeniyar mai sarkakiya, wacce ta tanadi sa ido ga jiragen ruwan a kusa da Turkiya kafin a yi masu jagora don kaucewa fadawa tarko zuwa tasoshin jiragen ruwan Ukraine da za su yi lodi. Harin makamin roka na Ukraine ya tilasta wa Rasha rufe wata babbar gadar da ta hada birnin Kherson da ta mamaye da kuma gabashin kogin Dnipro.
The Ukrainian military has been targeting it for days, using their recently acquired highly effective.
Wakilin BBC ya ce an ɗauki kwanaki sojojin Ukraine na kaiwa gadar hari ta hanyar amfani da wani babban makamin roka na HIMARS. Gadar da yana da matukar muhimmanci ga sojojin Rasha yayin da suke shirin kare Kherson daga hare-haren Ukraine. Ko da yake jami'an da Rasha ta naɗa a yankin sun ce ana amfani ne da gadar kawai wajen zirga-zirgar fararen hula. Wani mai ba shugaban ƙasar Ukraine shawara ya ce lokaci ne da ya kamata sojoji masu mamaya su fice daga Kherson tun da sauran dama, ko kuma su koyi ninkaya wato domin tsallake kogin. Fadar Kremlin ta yi barazanar mayar da martani kan kafofin yada labarai na ƙasashen yammaci bayan kotun Turai ta amince da haramta kafar yada labaran Rasha ta RT. Kakakin fadar Dmitry Peskov ya ce tuni aka toshe kafar ta RT da ba za ta iya aiki ba a Turai.
Принимаем и будем принимать аналогичные меры давления.
Ya ce tabbas za mu ci gaba da ɗaukar irin wannan matakin na matsin lamba ga kafofin yada labaran yamma da ke aiki a cikin ƙasarmu. Kafar wadda aka zarga da yada farfagandar Rasha an haramta ayyukanta a ƙasashen yammaci tun lokacin da shugaba Putin ya kaddamar da yaƙi a Ukraine. Kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar harkokin wajen Turkiyya ta Allah wadai da harin da aka kai wa wani ƙaramin ofishin jakadancinta a Mosul da ke arewacin Iraki. An bayar da rahoton lugudan wuta da safiyar yau a kusa da ginin, babu asarar rai da aka ruwaito kawo yanzu. Rikici tsakanin Turkiyya da Iraki wato na ƙara girma cikin makon da ya gabata bayan kashe wasu fararen hula takwas da suka hada da yara ƙanana a wani harin roka da aka kai a wani wurin shaƙatawa mai tsaunuka a yankin Kurdistan da ke arewacin Iraƙin. Jami'an Iraƙin sun zargi dakarun Turkiyya da kai harin, amma gwamnatin Ankara ta musanta. Masu haƙo ma'adinai a arewa maso gabashin Angola sun haƙo wani lu'u-lu'u ko diamond wanda suke tunani shine mafi girma da aka taɓa gani a duniya a cikin shekaru 300. Wani kamfanin ƙasar Australia wanda ke da mallakin wurin haƙo ma'adinin ya raɗa wa lu'u-lu'un da darajarsa ta kai karat 170 sunan Delulu Rose, sunan wurin da aka gano shi. Ministan ma'adinai na Angola ya ce wannan arzikin ya nuna muhimmancin ƙasar a duniya. Irin waɗannan ma'adinan idan an gyara aka goge ana sayar da su kan farashin da ba a taɓa samu ba a tarihi. An taɓa sayar da wani diamond Pink Star mai karat 59 kan sama da dala miliyan 71 a 2017, mafi tsada da aka taɓa samu a duniya. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Da Awwal Ahmad Janyau. To yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu soma daga nan Turai. Alkalman da aka fitar sun nuna cewa Rasha ta rage yawan iskar gas ɗin da take turawa zuwa Jamus ta bututun Nord Stream. Kamfanin makamashi mallakar Rasha Gazprom ya yi gargaɗin cewar zai ƙara dakatar da aikin tura, wato zai ƙara dakatar da aikin wasu bututun mai saboda gyara da zai yi.
Amma wasu majiyoyi sun ce kamfanin ya fake ne da guzuma domin ya harbi karsana. Yanzu haka dai gas ɗin da Rasha ke turawa bai wuce kashi 20 cikin 100 ba na adadin da take turawa Jamus kafin mamayar da ta yi wa Ukraine tun a watan Fabrairun bana. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Ministocin ƙasar Jamus sun zargi shugaba Vladimir Putin da yin amfani da makamashin gas ɗin Rasha wajen haddasa rudanin siyasa da na tattalin arziki a ƙasashen Turai. Wani ɗan majalisa daga jam'iyyar adawa a ƙasar Jamus, Norbert Röttgen, kuma tsohon shugaban kwamitin harkokin ƙasashen waje a majalisar, ya shaida BBC cewa ƙasashen Turai za su iya shawo kan matsalar muddin ba su miƙa wuya ga salon dabarun Putin na haddasa fargaba ba.
The most important thing is our mentality. We have just to see that he is waging.
Abu mafi muhimmanci shine yanayin fahimtar mu. Abin da ya kamata mu yi shine mu fahimci cewa yana yaƙar mu ne ta wannan hanya. Don haka bai kamata mu saka kanmu cikin salon amfani da makamashi a matsayin makamin yaƙar mu ba. Yana amfani da fargabar da muke yi ne, yana yin barazanar katse ɗaukacin hanyoyin samun makamashin gas ɗin. Ya kamata mu zama cikin shiri game da dakatar da samar da ɗaukacin gas ɗin daga ƙasar Rasha. Ya kamata mu ɗauke hankulanmu daga wannan, kuma mun riga mun fara. Abin da ya kamata mu yi kenan, kada mu shiga cikin yaƙin.
This is what we have to do, not take part in his war.
Ya kuma yi nuni da hanyoyi uku da ƙasashen Turai za su iya bi su shawo kan matsalolin ƙarancin gas ɗin.
To substitute Russian gas supply and buy this gas supply from other countries.
Ta hanyar maye gurbin sayan gas ɗin ƙasar Rasha da na sauran ƙasashe. Abu na biyu kuma, ko shakka babu, shi ne rage yawan amfani da gas ɗin ƙasar Rasha. Za mu iya yin haka, za mu iya ragewa da kashi 50% ko kuma ma fiye da haka. Kuma wannan ka iya kasancewa a duka faɗin ƙasashen Turai. Kana na uku shi ne, dole ne mu sauya tsarinmu na samar da wutar lantarki daga makamashin gas. Za mu kuma iya sabawa da haka. Amma akwai tafka asara da barna a fannin tattalin arziki. Ƙwarai mun san da haka. Amma wannan wani ɓangare ne na jurewa lokuta masu tsananin wahala.
Yes, we have to admit that, but this is part of tough times.
Kamfanin makamashi na ƙasar Rasha Gazprom ya katse samar da gas ɗin kacokan zuwa ƙasashen Bulgaria da Denmark da Finland da Netherlands da kuma Poland kan kin amincewa da bukatun fadar Kremlin na biyanta da kuɗin ƙasar na ruble a maimakon euro ko dala. Rasha ta samarwa da ƙasashen Turai kashi 40 bisa ɗari na gas ɗinta a shekarar da ta gabata. Amma tun bayan kutsawarta a ƙasar Ukraine, shugabannin ƙasashen Turai suka gudanar da zaman tattaunawa kan yadda za su rage yawan dogaro da makamashin ƙasar Rasha. A cikin watan Mayu ne ƙungiyar tarayyar Turai ta amince da dakatar da shigar da ɗaukacin ɗanyen man ƙasar Rasha wanda ake kaiwa ta cikin teku nan da ƙarshen wannan shekarar, amma kuma yarjejeniya kan makamashin gas ɗin